Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Lakal hamdu yallahu wa shukuru sarmada. Hadaita ilaina al-imana minka tafaddula. Wa anzalta qur'anan wa arsalta ahmada alayhi salatullahi ma shukuruhu ala. وناديت اللهم يا خير سامع أعذنا من التسميع قولا ومفعلا. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي المؤمنين. ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه. ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, kamar yadda aka sani, wannan safiya ita ce safiya ta biyar a Ramadanan shekara na 1443, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine zamanmu na biyar, duk da cewa akwai guda ɗaya wanda ni ban zauna da ku ba a tafsirin shekara ta 2022 ɓangaren mata, wanda muka yi ƙoƙarin mu nuna yadda za a gina gidan aure akan turbar halaye na ƙwarai. A baya mun faɗi manufofi guda bakwai da muke so mu cimma a karatun. Za mu ɗora a kai a yau mu ga yadda mace za ta iya samar da halayen ƙwarai a gidanta. Wata matashiya da nake so in mana a yau ita ce kwalliyar mace ta sarari na da mahimmanci, amma bai kai kwalliyarta ta ciki ba. Abin da nake nufi a nan shine yawancin mata a yau sun san mahimmancin kwalliya, har ma an samu tsarin kwalliya ya zama sana'a ga wasu mata. Yanda za ta yi miki kwalliya, duk kurmin idon nan na tsufa ta tada shi, duk wata maɗa da ke fuskar a lablabta mata, ya suna abun ma? Perfection. Shikenan sai ki ga kin dawo wata yarinya yarinya. Wannan ba laifi ba ne, abu ne wanda yana da kyau ki zama mai kwalliya Domin jan hankalin mijinki, ki san yadda ake yin kwalliya, ki dinga jan hankalin mijinki. Ki zama mai tsafta, ki zama mai iya tafiya. Amma duk tsaftarki da kwalliyarki da iya tafiyarki, in baki iya girki ba akwai matsala. In baki iya gyara ɗakinki ba akwai matsala. To amma nan ba shine iyaka ba, inda ake so ya zama iyaka shine bayan kin iya waɗannan gaba ɗaya, to ki san mahimmancin gyaran zuciya. Zuciyarki ta zamana cewa tana iya sanya harshenki ya zama yana da magana mai kyau. Wata mata ce mijinta ya shigo ɗaki, sai ta tarbe shi da maganganu masu daɗi. Sai ya kalle ta ya ce, "Kai, amma ke akwai kyakkyawar mace, sai dai ba abin da ya fi ki kyau a duniyan nan kaman harshenki." Haka ake so ki zama, komai kyanki ya zama na harshenki ya fi ki kyau. Kalmomin da kike faɗa wa mijinki suna da kyau. Daka yake da kyau mace ta zama ta san abin da ake kira halayen ƙwarai ko cardinal virtues, kuma ta dinga ɗora 'ya'yanta a kai. Za mu iya samo bayanai na musulunci akan halayen ƙwarai. It is possible to have positive attempt capable of presenting analytic explanation of the Islamic view of cardinal moral virtue. By cardinal, we mean that fundamental of the greatest importance, while morality, from Latin moralitas, literally means manner, character, proper behavior, is the differentiation of intentions, decisions, and actions between those that are distinguished as proper and those that are improper. Wato za mu iya samar da ƙoƙari mai kyau wajen bayar da gamsasshen bayanin musulunci akan yadda yake kallon ɗabi'u na ƙwarai. Idan mun ce cardinal ko mun ce muhimman ko manya-manyan ɗabi'u na ƙwarai, muna nufin waɗannan waɗanda suke da mahimmancin da ba za a iya kau da kai a kansu ba. Moral kuwa, in mun ce halaye ko ɗabi'u na ƙwarai, to ana nufin irin abin da zai bambance niyya, ƙudiri, aiki, a bambance tsakanin wanda yake wato daidai ne da wanda ba daidai ba. Ki bambance ƙudiri da aiki wanda yake daidai ne da wanda ba daidai ba. Wani lokaci a gidajenmu abin da ya sa ba ma cin nasara wajen ɗora 'ya'yanmu akan halayen ƙwarai shine muna neman mu Gyara musu ba daidai ɗinsu ba ta hanyar ba daidai ba. Yaro ya ɗauki abin da za a ajiye a nan ya ajiye a can. Ha? Ya ɗauki abin da bai kamata a ajiye a nan ba ya ajiye a can. Ko kuma ya zo ya lalata abin amfani, ya yi ɓanna. Me ya kamata a masa? A nuna masa ya gane. A nuna masa ya gane cewa A nuna masa ya gane cewa abin da ya yi ba daidai ba ne. Ta wace hanya? Galibi hanyar da kike bi ba hanya ce mai ɗorewa ba. ‘Yarki ta yi ba daidai ba, ce kai wannan akwai tsinanniya. Wannan akwai shegiya. Ji ‘yar banza, haka ake yi? Ina tsammanin kin taɓa ganin uwar da take yin haka in ke ba kya yi. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne ko? Yanzu wannan gyara ne? Ai wata ɓannar ce. Saboda yanzu kina koya mata zagi. Da haka idan ta fita ko ya fita ya ɗauki wannan daga gida, to abin da zai yi shine shi ma da an yi masa abin da ba daidai ba zagi ne maganarsa. Ki koyi cewa 'ya'yanki Allah ya muku albarka, amma ba haka ake yi ba. Kai Awwalu zo, Allah dai ma albarka. Haka ake yin wankin? Haka ake ajiye abu a nan? Wannan ita ce hanya da za ki gina gidanki akan halaye na ƙwarai. Farko ki koyi sanin yadda ya kamata ki gyara wa 'ya'yanki ba daidai ba, banda hayaniya, ballantana zagi, ballantana ashar, ballantana duka. Shi halin ƙwarai wani abu ne wanda yake zama wato an samo shi ne daga kyawawan tsare-tsaren ɗabi'u. Morality can be a body of standards or principles derived from a code of conduct, from a particular philosophy, religion, or culture. Or it can derive from standards that a person believes should be universal. Morality may also be specifically synonymous with goodness or rightness. Idan ana maganan halin ƙwarai, wato in an ce halayen ƙwarai, wasu irin matsaya ce ko kuma wasu irin manufofi ne waɗanda aka samo su daga kyawawan ɗabi'u. Yana iya zama falsafa ce, wato manufa ce, yana iya zama addini, yana iya zama al'ada. Za ki iya samun mutanen da al'adarsu ce kar su yi ƙarya, amma ba musulmai ba ne, ƙila ma ba kiristoci ba ne ba, masu addinin gargajiya ne, amma ba su yarda su yi ƙarya ba. Za a iya samun wanda bai yarda da Allah ba, amma bai yarda ya yi ƙarya ba. Ashe halayen ƙwarai asalan ba su ne addini ba, amma addini baya yiwuwa sai da su. Duk mutum wanda yake hankalinsa ya cika, to ya kamata a ce ya yarda da halayen ƙwarai ko kuma yana ƙoƙarin gina rayuwarsa akan halayen ƙwarai.
Babbar magana ita ce, duk wata ɗabi'a wacce za ta sa mutum ya zama ya kai matsayar da za a ce kowa yana son abin da yake yi. Kin san kirki kowa yana son shi, kowa yana son kirki, sai mahaukaci ne baya so. Misali, jiya an raba madara, kin ga wanda ya ce baya so? Ba ko ɗaya, kowa ta karɓa kuma kowa ta ji daɗi. Daka shi kirki universal ya kamata ya zama, wato shine abin da ake kira abu mai kyau, abun ƙwarai ko kuma daidai. Kana kuma rashin kirki shine kishiyar kirki. Wato akwai kuma wasu abubuwa da ake kiransu da turanci immorality ko amorality. Immorality shine mutum ya zama yana yin rashin kirki. Amorality shine mutum ya zama cewa shi bai yadda ma da kirki ba. To kake yadda yarki ko ɗanki ya tashi akan wannan tsari. Karki yadda ɗanki ya dinga yin abin da ba daidai ba. Duk rashin kirkin da kika ga ana yi akan titi, wallahi daga gida aka fara koyon shi. An bar mutum ya tashi da nuna fushi, yarki tana yin fushi akan abin da, ko ɗanki yana yin fushi akan abin da bai taka kara ya karya ba tsakanin shi da ɗan uwan shi. Kin ƙyale shi ya tashi akan wannan halin na yayi fushi akan abin da bai taka kara ya karya ba, to sai ya girma ya zama mai fushi. Abu kaɗan sai yayi fushi. To amma lokacin da yake ƙarami da kika fahimci yana da ɗabi'a ta yin fushi da wuri, to sai ki dinga kiran shi duk lokacin da kika ga alamun fushi zai taso, ki kwantar da shi, ki nuna masa fushi bayi da kyau a zamantakewa, yana cutar da zamantakewa. Don haka akwai ɗabi'u waɗanda ya kamata mu ɗora gidanmu a kai. Akwai halaye na ƙwarai waɗanda ya kamata. Jiya na gaya muku cewa idan ‘ya'yanki za su yi sana'a, ki tambaye su don me suke son yin wannan sana'ar. Idan sana'ar ta zama don samun wani abun duniya ne kaɗai, to bai isa ba, sai ki ɗora musu akan amfanin sana'ar ga al'umma da yanda za a mayar da ita ta zama ibada. Ɗan wake wannan in mace za ta yi, yana iya zama ibada. Duk sana'ar da za ki yi tana iya zama ibada, matuƙar kin mai da ita hanya ce ta taimaka wa ɗan adam, hanya ce ta biya wa ɗan adam buƙata, hanya ce ta samun halal ɗinki. Mafi ƙarancin abin da zai mayar da sana'arki ibada shine ki ɗauka cewa kina neman ki samu halal ne, ya zama kina cin halal. Wannan shine abin da ya sa yake da kyau ki san fadlu husnul khuluqi, virtue of good manners, fifikon da kyawawan ɗabi'u suke da shi. Shi Mai kyawawan halaye, al'umma na ƙaunar shi, mutane na ƙaunar shi, mahalicci na ƙaunar shi. Mutumin kirki, mutane na ƙaunar shi, mahalicci na ƙaunar shi. Shi kuma mutumin banza kishiyar haka ne. Allah baya ƙaunar shi, mutane ba sa ƙaunar shi. Hatta mutanen banza ba sa son a musu halin banza. Idan ɓarayi suka je suka yi sata, in suka zo wani lokaci akan rabon kuɗin suke yin faɗa. Me yake haɗa faɗa akan rabon kuɗin sata? Babban ɓarawon ya kwasa da yawa, ya ba wa sauran ɓarayin kaɗan. Wannan hali mummunan hali ne wanda ɓarayin ba za su yadda da shi ba. Ashe kenan ko mutanen banza ba sa son halin banza. Kuma matuƙar ba mu fahimtar da mutanenmu tun daga ƙanana har zuwa manya cewa halayen banza musiba ce a cikin al'umma, dole mu canja halayenmu da yanayinmu domin ƙasanmu ta yi kyau. Kullum mu muna faɗa kuma ba za mu gaji da faɗa ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu, muna da ajiyayyun karatuttukanmu na baya. Ba na mantawa akwai lokacin da aka yi bom a wannan gari a Kano, a masallacin Kano, kuma aka bi da bindiga aka yi ta harbin mutane. Ba na manta wannan ranar. Juma'ar da ta biyo baya, ku je ku duba karatun yana nan a YouTube. Lokacin gwamnatin Jonathan ce. Na fito na yi bayani a huɗuba. Na ce duk wanda zai buɗe baki a ƙasan nan ya yi magana, to ya gaya wa gwamnati haƙƙinta ne ta tsare mana jininmu. Kuma idan ba za ta iya ba, duk wanda ya auri mace ya kasa ba ta abinci ya san abin da ya kamata ya yi. Yana nan a rekod. Amma yanzu da aka rasa ya za a yi da Malam Nura, sai aka ce ai lokacin Jonathan bom yana tashi ban ce komai ba. Ku je ku duba, yana nan. A wannan shekara da azumi ma in aka sa karatuna a Jos, wasu matasa cewa suke malam mai bama bamai ya tashi ya fara, saboda babu ayar da za a ja ban in fassara ta ban yi magana akan bomba, akan tashin bom. Yana nan a record. Shi yasa na gaya muku yara masu abin nan, don Allah ku fito da karatuttukan bayan nan, yanzu ana buƙatansu. Kowa ya gane cewa mu ba mu da gefe. Ƙasar ce a gabanmu, 'yan uwa. Ƙasar ce a gabanmu. Jinin talaka ne a gabanmu. Kai ba su ma sadakar bonus ka ce ban yi magana a da ba, to shikenan kila a lokacin ban zama dattijo kamar yanzu ba ne. Yanzu na zama dattijo, na san ciwon rai fiye da wancan lokaci. Rashin magana ta a wancan lokaci zai iya mayar da kashe mutane yanzu daidai? Kawai a daina kashe mutane. Ba wani abu da za ku yi da za ku wanke cewa wai kashe mutane daidai ne, ba abin da zai iya mai da shi daidai. Kuma ba abin da zai mai da kashe mutane kyalewa gwamnati ta ƙyale ta yi ko oho Ya zama daidai ba zai yiwu ba. Da muna ganin cewa suna iya ƙoƙarinsu ne, amma approach ɗin in ya zama cewa duk wanda ya ce iya ƙoƙarinku bai isa ba, to sai an yi bala'i, to ya nuna cewa ba ma iya da gangan ake yi kenan. Wannan shine gaskiyar magana. Mutum ne ya je kasuwa, kina tafiya a kasuwa, sai aka ce ke sakarai, bayan gida ne a hijabinki. Kina dubawa sai kika ga bayan gidan kuwa a jikin hijabinki. Yanzu me zaki yi? Ki mari mai cewa akwai bayan gida a hijabinki? In kika yi haka, ya sunanki? Ai kawai sai ki cire ki wanke, shine kawai mafita. In kika wanke, gobe ta iya cewa, an jima za ta iya cewa akwai bayan gida a hijabinki. So da a daina kashe mutane, magana ta ƙare. Waɗanda suke kashe mutanen nan, a san yadda za a yi a yi maganinsu, ba maganin masu cewa a daina kashe mutane ba. Daka lallai ne mutane su gane ina muka dosa. Jiya mun gaya muku yana daga cikin abin da zai nuna darajar halayen ƙwarai shine Allah Tabaraka wa Ta'ala kyakkyawa ne, ya kamantu da wa'annan halaye. Yakfi lil akhlaqil fadila wasajayal hasana fakhran anna Allah qad ittasafa bi kamaliha wa kimmatiha. Yakfi dhalika dalilan qawlan nabi sallallahu alaihi wa sallama inna Allah jamilun yuhibbu jamala. Abin da ya ishi halayen ƙwarai alfahari shine kasancewar Allah fa ya kamantu da halayen ƙwarai. Dalili ɗaya ya ishe mu, manzon Allah ya ce inna Allah jamilun yuhibbul jamala. Allah kyakkyawa ne kuma yana son kyakkyawan abu. Waya ƙulu kuma yana cewa inna Allah ta'ala jawadun yuhibbul juda wa yuhibbu ma'alil akhlaq wa yakrahu safsafaha. Allah kyakkyawa ne, yana son kyawu. To, kyau akwai shi a jikin abubuwa da yawa, sai dai akwai zuciyar da ba ta iya ganin kyau sai a cikin abubuwa kaɗan. Akwai wani quotation ɗina, ina jin a Pinterest, da nake cewa a positive mind sees beauty in everything. Kyakkyawar zuciya tana ganin kyawu a kowane abu. Musamman wajen fahimtar abin da Allah ya yi, duk abin da Allah ya yi mai kyau ne. Shi yasa muka amince da duk abin da Allah ya yi da mu abu ne mai kyau. To ashe idan kin yadda Allah kyakkyawa ne kuma Yana son abu mai kyau, sai ki ɗora 'ya'yanki akan duk abin da za su yi, su yi shi da kyau, su ƙawata shi. In abinci ne, ki yi shi da kyau. In wurin da za a sa abincin ne a ciki, a yi shi da kyau. In wurin da za a zauna a ci abincin ne, a gyara shi ya yi kyau. Idan wurin kwanciya ne, ki gyara shi ya yi kyau. Komai na ke zama fes-fes. Tsafta ba tsada ne da ita ba, ba sai kina da dukiya ba. Allah ya ba da ruwa, kuma ga sabulu arha yake yanzu. Eh, ban ji ba, baya arha? Ko yana arha? Yana da tsada? Ya tashi shi ma? Tintinin? Allah ya sauke. To kun ga yana daga cikin abubuwan da muke magana a kai cewa hukuma ta yi ƙoƙari ta sauƙaƙa wa 'yan ƙasa rayuwa. Bai yiwuwa a ce mutane suna shan wahala, rayuwa na tsada, ana kashe mutane, kuma a ce a'a shikenan, sai a ce ai a sauƙi a wajen Allah yake. To duk wannan karatun ina yake da ne? Ina wannan karatun yake da? Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. Sannan kuma manzon Allah ya ce inna Allaha jawad, Allah mai yawan kyauta ne, ba marowaci ba ne. Ki duba komai rashin kirkin mutum Allah zai bashi. In ya sauko da ruwan saman shi, ana zubarwa a gidan liman ne kadai? Gidan karuwai ba a zubarwa? Ana zubarwa. Allah yana zubar da ruwansa a ko'ina, da gidan giya da masallaci, saboda kyauta ta Allah. Allah ya ba da iskarsa muna shaƙa da kowa da kowa. Ashe Allah yana son kyauta. Yana son kyauta. Akwai wani shiri da muke da shi da za a zo maybe a azumin nan a ɗanyi empowering wasu da muna dai magana da su, za su zo su zaɓi wasu mata a ɗan ba su jari ko wani abin da ya kama da wannan. Amma jiya, karatun jiya ya nuna mana cewa sai mun yi a hankali, saboda jiya ana cewa an fara rabon madara, sai na ga ana daɗa shigowa. Ko? Ta zo karɓan madara. Eh, ba laifi ba ne ki karɓi madara, amma ya zama kin zo karatu don Allah, kar ki zo don karɓan madara. Ina fata ana fahimta. Shi yasa ba za mu faɗi ranar da za a zo da wannan maganar empowerment ba, kawai sai dai in sun zo. Saboda muka ce gobe za a yi, to kuma za a zo a cika wajen fiye da kima. Da haka mu tafi a hankali, muna fata Allah ya sa mu dace. Wa yuhibbu ma'aliyal akhlaq, kuma Allah yana son manyan halaye. Wa yakrahu safsafaha, kuma yana kyamar waɗanda suke ƙasƙantattun halaye. Now, Yanzu saura abin da ya shafi asalin karatunmu na yau shine alaƙa tsakanin ibada da aƙida da halayen ƙwarai. Abubuwa uku ne ya kamata ki koya wa 'ya'yanki waɗannan abubuwa. Abu na ɗaya, ki koya wa 'ya'yanki aƙida ta addini. Ki koya wa 'ya'yanki aƙida ta addini. Kada ki yadda kuma wajen koya wa 'ya'yanki aƙidar addini ki je ki ɗora su akan aƙidar da za ta hana su zamantakewa da mutane. Ki nuna musu aƙidar addini aba ce wacce ta shafi tsakaninsu da mahalicci. Kuma Allah bai yi alkawarin zai haɗa duniya akan aƙida ɗaya ba. Allah bai yi wannan alkawarin ba. Daka mas'alar aƙida su yi ƙoƙari ne kawai su fahimci yadda za su gyara tsakaninsu da mahalicci. Sannan ki nuna musu yadda ibada take, yadda ake ibada. Ba kya gane cewa musulmai na da ƙoƙari a wajen ibada kamar a watan azumi. Ki duba lokacin da ake tarawihi ki gani. To don haka sai mu yi ƙoƙari mu gyara wannan yanayin ibada ɗin ya zamana cewa ya cika. Da aƙida da ibada suna complementing ne, wato ibada tana cika aƙida. Ita kuma su kuma halayen ƙwarai suna cika ibada da aƙida. Shi yasa muke so mu ga alaƙa tsakaninsu. That is relation between creed, worship and moral virtues. Alaƙar da take tsakaninsu muke so mu gani. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani cewa kullu nafsin bima kasabat.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كل نفس بما كسبت رهينة إلا أصحاب اليمين في جنات يتساءلون عن المجرمين.
An Ma salaka
ما سلككم في سقر؟
Qalu
قالوا لم نك من المصلين.
Walam
ولم نك نطعم المسكين.
Na'am.
وكنا نخوض مع الخائضين.
Wa kunna
وكنا نكذب بيوم الدين.
Hatta
حتى أتانا اليقين.
Fama
فما تنفعهم شفاعة الشافعين.
Fama
فما لهم عن التذكرة معرضين.
An tadhkirati
فما لهم عن التذكرة معرضين.
Ka'anna
كأنهم حمر مستنفرة.
Farrat
فرت من قسورة.
Bal
بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة.
Kalla.
كلا بل لا يخافون الآخرة.
Kalla.
كلا إنه تذكرة.
Faman
فمن شاء ذكره.
Wama
وما يذكرون إلا أن يشاء الله.
Huwa
وأهل التقوى وأهل المغفرة.
To kun ga Waɗannan ayoyi suna nuna mana alaƙa tsakanin kyawawan halaye da aƙida da ibada. Sai an haɗa su ne ake samun cikakken mutum mumini. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, kullu nafsin bima kasabat rahina. Kowane mutum abin da ya aikata ya zama kamunga a kan shi. Mata, ya kamata ku fahimci wannan, musamman wajen tarbiyyar 'ya'yanku, musamman idan akwai ɗan rufin asiri a gida. To kada ku yadda ku shagwaɓa yarinya ta zamana cewa tana neman ta rayu a inuwar babanta ko babarta, ko kuma yaro ya zama yana neman ya rayu a inuwar babansa ko babarshi. Inuwa ba ta tsayawa sai akwai mutum. Idan mutum yana tsaye ne za a samu inuwarsa a tsaye. Haka ne? Idan ya faɗi fa, in ya mutu fa, akwai inuwar shi ta ƙare. To yaya za ki wa 'ya'ya tarbiyyar da za su fahimci rayuwa a matsayin cewa ubansu zai yi ta musu rayuwa har abada? A'a, uwarsu za ta yi ta musu rayuwa har abada. Ki koya musu dogaro da kansu. A wajejen 15 something ne aka yi wani ɗan sarki a France, ana kiran shi Francis. Lokacin da aka kawo wata 'yar sarauniyar Scotland ta aure shi, aka kawo ta fadar Faransa. Sai ta zo ta same shi yana goge katako yana sassaƙa. Sai ta ce, "Ah, wannan shine ɗan sarkin kuwa?" Ya ce, "Ni ne." "Amma kake sassaƙa?" Sai ce, "Ina so in koyi wata sana'a, in ƙware a kanta, wacce ba gadanta na yi ba, sarauta gadanta zan yi. Inda wani abu zai faru a gadon sarautar ta lalace, sai in zama ba ni da wani amfani tunda ban iya komai a rayuwa ba." Da yawa daga cikin matsalolin ƙasar nan, abin da ya faru da mu kenan, shine lokacin da aka samu karatun boko, da aka karɓe shi, ba a yi masa karɓa wacce ta dace ba. Sai aka dinga yin karatun boko don kawai a yi aikin gwamnati. Tun ba mu da yawa a 'yan bokon ba su da yawa, gwamnatin za ta iya ɗaukan su aiki gaba ɗaya in suka gama, har ya zama na cewa to yanzu fa 'yan bokon sun yi yawa, gwamnati ba za ta iya ba su aikin yi ba. Kuma kowa ya je ya yi karatun, ya yi digiri ɗin, to yanzu ba yi da wata sana'a da ya iya sai digiri ɗin a hannun shi. Ko ba shi ne halin da muke ciki ba? Kuma yana nan a cikin gidajenku yana faruwa. ‘Yarki, tun da Allah ya muku rufin asiri, akwai mai wanke-wanke, akwai mai dafa abinci, an ɗauke su ana biyan su, kin bar ‘yata tashi kawai sakaka. Wai ita bata iya yin komai ba sai dafa indomi. Saboda Allah, ba akwai su ba? ‘Yan mata da yawa za ki ga wai bata iya komai ba sai dafa indomi. Kina kallanta kuma za ta kai matsayin aure. Kuma mijin ya aure ta, shi bai kai ya ɗauka mata mai dafa mata abinci ba. To yanzu ya za a yi? Shi kenan ba dama ya ci wani abinci sai indomi.
Ya je ya kawo mata shinkafa da ƙafar saniya da kayan ciki da nama da kaji, a ce ga cefane. In ta kalli cefanen sai ta fashe da kuka. Maimakon ta yi murna an kawo mata cefane mai kyau, da ta kalli cefanen sai ta fashe da kuka. An aka ce ya, ta ce ita indomi kaɗai ta iya dafa. Kin ga akwai matsala. So da ka ‘ya'yanku mata ku koya musu yadda ake riƙe gida da kuma 'yan sana'o'i da za su yi wanda zai hana su dinga rigima da miji akan kuɗin sabulu. ‘Ya'yanku maza ku koya musu wani abu na sana'a bayan karatu. Shi yasa muke kira ko da yaushe ga 'yan bokon ƙasar nan a yi ƙoƙari a gyara yanayin ƙasar nan ta yanda makarantunmu ba wai a rufe su a yajin aiki ba, a'a, bayan an yi karatun ma ya zamana cewa ana samar da digiri ne ta hanyar da ɗalibi idan ya gama ba sai ya yi aikin gwamnati ba. Ƙasar nan ne fa mutum zai je ya yi PhD a business administration, ya yi digiri na ɗaya a business administration, ya yi na biyu, ya yi na uku, amma ba zai iya kafa wani kamfani ba. Yana da digiri uku akan harkar hada-hadar dukiya. To da haka sai kun koya wa 'ya'yanku zama waɗanda suka san cewa kowane mutum abin da ya aikata fa shine madogararsa, ba abin da wani yayi ba. Illa ashabal yamin, sai 'yan hannun dama su ne 'yan aljanna. Fi jannatin yatasaaluna, za su dinga tambayan juna a aljanna, anil mujrimina, akan masu laifi, sai su ce ma salaka kun fi saqara, me ya jefa ku, me ya shigar da ku cikin wutar saqar? Qalu lam naku minal musallina, sai su ce ba mu kasance cikin masu sallah ba ne. Wa lam naku nut'imul miskin, kuma ba mu zama masu ciyar da abinci ba, ba mu zama masu ciyar da talakawa ba. Ki lura da nan, sallah alaƙa ce da mahalicci, lam naku minal musallin, kin ga ibada ce sallah. Amma sai aka ce walam naku nut'imul miskin, kuma ba ma ciyar da mabukata, kin ga mu'amala ce wannan. Kin ga akwai alaƙa kenan tsakanin sallah, ibada da mu'amala. Wa kunna naqudu ma'al kha'idina, kuma muna kutsawa tare da masu kutsawa cikin mutuncin mutane. Kin ga nan shi ma mu'amala ce. Wa kunna nukazzibu bi yawmiddin, kuma mun kasance muna ƙaryata ranar tashin kiyama. Kin ga nan aqida ce. Kin ga aqida da ibada da mu'amala suna tafiya kafaɗa da kafaɗa wajen samar da aljanna. Ba a samun aljanna saboda akwai aƙida kawai, babu mu'amala, babu ibada. Ba a samun aljanna saboda akwai ibada babu mu'amala, babu aƙida. Ba a samun aljanna saboda akwai mu'amala babu aƙida babu ibada. Wasu sukan ɗauki nassosi a karkace, sai a ce miki kawai idan aƙida ta samu shikenan. A ba shikenan ba, ba shikenan ba, sai an samar da mu'amala. Saboda idan kika je da aƙida da haƙƙin al'umma, Allah ba zai yafe miki haƙƙin al'umma ba. Hatta atana al-yaqin, har mutuwa ta zo mana. Fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, da aka ceton mai ceto ba zai amfane su ba. Fama lahum an tadhkirati mu'ridin, to me ya same su suke kauda kai daga wa'azi? Ka annahum humurun mustanfira, kamar su Jakuna ne waɗanda suke masu an kora su, farrad min kaswara, waɗanda suka guje wa zaki. Bal yuridu kullu mri'in minhum an yu'ta suhufan munashshara. A'a, kowa daga cikin su yana so ne a bashi takaddu waɗanda aka shimfiɗa su, ma'ana yana son sakamako mai kyau. Haka ɗan adam yake, yana son sakamako mai kyau. Kowa yana son fa a yabe shi a ƙasan nan, baya so a ce yayi ba daidai ba. To ai daidai ɗin mana. Ni abin da yake damuna shine 'yan ƙasan nan suna son ƙasarsu ta zauna lafiya, majoritin 'yan ƙasan nan. Wannan shine abin da yasa ni kaina ina mamaki yanda mutane suke, 'yan Najeriya suke yabawa akan matsayar da muka ɗauka ta cewa sai fa an gyara ƙasa. Mu ba wani abu muke nema a wajen kowa ba, ba wani abu muke nema a wajen kowa ba. Abin da muke nema shine ƙasarmu a gina wa 'ya'yanmu gobe mai kyau. To amma sai a ce wai mu dinga yabo, mu yabuwa. Eh malam, kana faɗan gaskiya, amma to ai matsalar ita ce baka ɗan yabawa. In yabawa wa kuma akan me? Kawo abin da zan yaba ɗin. Kawo mana, ka ce min rayuwarmu ta yi kyau, yanzu abubuwa sun sauko, arha ta yi, ta samu a kasuwa, dole yaba. Ce mana wutar lantarki ta samu, ba a ɗauke wuta, sai in yaba. Ce mana asibitocinmu yanzu ba a buƙatan a tafi waje jinya sai in ya zama dole, sai in yaba. Ce mana makarantun 'ya'yanmu akwai karatu. Oh, na manta, za ka ce min ai an gina hanyoyi. To yanzu dan Allah, menene amfanin hanya ba, me amfanin baɗi babu rai? In an gina hanyoyi, idan na kama hanyar kuma aka je aka yi kidnapping ɗina, to me amfanin hanyar? Ka duba jirgin ƙasan nan fa da aka sa wa bom. Gwamnatoci biyu fa suka haɗu akan samar da jirgin ƙasan nan da ake magana hanyar Kaduna nan. Gwamnatoci biyu suka samar. Gwamnatin da ta shuɗe ita ta fara, ta kusa ƙarewa, ba ta gama ba ta tafi, wannan gwamnatin ta zo ta ƙarasa. To abinda gwamnati biyu suka yi ƙoƙarin samarwa ya gagara riƙuwa ma 'yan Najeriya. Ana tafiya sai jirgin ya tsaya tun kafin a sa masa bomfa. Abin da ya fara faruwa, ana tafiya kawai sai ka ji jirgi ya tsaya. Wani lokaci ma ka ji harbe-harbe, har kuma gashi aka zo aka sa bom. ‘Yan uwa, muna roƙonku ku dinga wa Najeriya addu'a. Amma fa muna haƙuri, muna addu'a, kuma muna daɗa gaya musu cewa ƙasa ba za ta ɗore a kan wannan tsarin ba. Tsarin kashe 'yan ƙasa, rashin tsaro baya sa ƙasa ta ɗore. Ko da yake abin da ba sa so shine wai a dinga yin wa'azi ana faɗa, a'a, kawai malam a dinga magana akan ruku'u da sujada kawai a rabu da su. To ana maganar ma kenan yaya yaya, ballantana kowa ya ja baki yayi shiru. Kuma na gaya muku, dole 'yan Najeriya su san wani abu guda. Ta'addanci ne yake nema yayi nasara akan ƙasa. Idan aka ce duk wanda ya yi magana akan ta'addanci to ya shiga uku. Kamar yadda corruption yana cin nasara akan ƙasa in aka ce duk wanda ya yi magana akan corruption ya shiga uku.
To da zaran kuma an ce an yi shiru, kowa ya tsorata, 'yan ta'adda sun mike kafa, to wallahi ba mu san yadda za mu yi ba a ƙasar nan. Gida-gida za a dinga bi ana shiga ana kashe wanda aka ga dama, kamar yadda yanzu a wani ɓangaren haka ake yi. Gida-gida a zo a buɗe a ce ai nan ne ɗakin wani, a shiga a kashe shi. Muna son ƙasar nan ne, shi yasa muke yin haka. Me yasa suke kaucewa wa'azi? Fama lahum an tadhkirati mu'ridin ka'annahum humurun mustanfira, kaman zakuna, wato dabbobi raƙuma da aka kora su, farrad min qaswara, wanda suna gudu saboda zaki. Bal yuridu kullu imri'in minhum an yu'ta suhufan munashshara. A'a, kowa daga cikin su wai yana so ne a kawo mishi takaddu a shimfiɗe a ce ga aikin shi yayi kyau. Kalla, ba zai yiwu haka ba. Balla ya kafuna al-akhirah, a ba ma sa tsoron lahira. Wallahi da ana tsoron lahira wa'annan abubuwan ba za a yi su ba. Mutum yana tsoron lahira zai ɗauki bindiga ya kashe mutane? Mutum yana tsoron lahira zai abin nan kwashe kuɗin tsaron da aka ware don sojojinmu har aje ana kai musu farmaki? Ba 10 aka kashe ba a Kaduna kwanan nan? A kai wa sojojinmu farmaki a kashe su. Kuma wai a wannan lokaci wani wai yana nan yana so ne wai mu zo mu dinga mu yi shiru mu ce ba komai. Kalla innaha tadhkira, a'a wa'azi ne. Faman sha'a zakara wa ma yadhkuruna illa an yasha Allah. Duk wanda ya ga dama ya wa'azantu, amma ba za su wa'azantu ba sai in Allah ya so. Huwa ahlut taqwa wa ahlul maghfira, shine ma abocin taqwa kuma shine ma abocin gafara. Muna fatan Allah ya mana albarka. Za mu tsaya a nan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya kai mu gobe insha Allah za mu ci gaba.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Alaikum salam. Dan Allah je ka a kira Bayo a waya a ce ina jiran shi.
Tambaya ta a nan.
Na'am. Bismillah.
Wata yarinya ce ma tana da wanda take so. Kuma ta gaya mata cewa ya gaya mata cewa zai aure ta. Suna magana da shi. Sai ta ce ya gaida mamarsa. Ya ce zai, sai ya ce mata ya za ya gaishe ta dan shi ba shi da kunya. Ita tana so da Allah ya mata bayani yadda za ta mishi bayani ya gane cewa akwai alaƙa tsakaninsa da mahaifiyarsa, ba wai don rashin kunya.
To gaskiya a kowace al'umma akwai irin abin da ta ɗauka kunya, kuma kunya aba ce mai kyau. Yana da kyau a samu mutane suna da kunya, amma babu laifi ya gaida mahaifi surukarsa, a wannan ba rashin kunya ba ne. Shari'a ta yadda da wannan. Na'am.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Alaikum salam.
Ta ce fatan alkhairi zuwa ga malam. Don Allah malam, shawara nake nema akan zamantakewa ta ni da mijina.
Amin. Na'am.
Muna zama ne a cikin family house, kuma zaman ba daɗi. Kuma kusan shekarar su 8, amma ba kwanciyar hankali. Ga yaranta sun taso suna ganin abubuwan da ke faruwa. Ya dace su tashi ko da iyayensa ba sa so su wanda su tafi gida saboda tarbiyyar 'ya'yansu.
To ai haƙuri shine mataki na farko. Abubuwa bai kamata a bari su ɓaci a family house ba. Kamata yayi a gyara. Shikenan, bari zo mu tafi.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, mutum ne ya gina gida, ya sa 'yan haya musulmai da waɗanda ba musulmai ba, sai ya gina masallaci a gaban gidan da lasifika. Sai kiristocin gidan suka ce a cire lasifika, yana damun su. To malam, ya za a yi?
Yanda za a yi kenan sai a cire loudspeaker. A ƙasar Saudiya An sanya doka cewa in banda masallacin haramai guda biyu, kar a sake sa lasfika wajen kiran sallah. Ni a fahimta ta, in muna so mu fahimci abin nan da kyau, sai mu koma asali. Asali lokacin sahabbai akwai lasfikan nan? Ana sallah ko ba a yi? Ashe lasfika ba asali ce a addini ba, kuma muna abusing ɗinta. Misali, mutane 20 za su yi sallar tahajjud ko 100 a wannan masallacin ko wani masallaci. Sallar tahajjud wajibi ce? Ba wajibi ba ce. To cikin dare ne kuma, ƙarfe 12 ake farawa a wani waje. 12n dare sai aka kunna laspika, aka ƙure laspika, ana sallah. Maƙotan wa'annan masallacin, ko da musulmai ne, ba dole ba ne su tashi a wannan lokacin su yi sallah. Wani ma bai da lafiya, an ba shi maganin da in ya sha dole ya bacci. Sai maganin yana neman buge shi, laspika tana hana shi, sai maganin ya zama ya samar masa da wani side effect. Laspika ba a bace wacce kamata mu dinga sanyawa muna tashin mutane daga bacci don za mu yi ibada ba. Idan mutum yana so ya sa laspika a masallacin gidan haya, to sai ya ba wa musulmi zalla. Ina fata ana fahimta. Yanzu misali, ana asalatu a wannan masallaci ko da rana. To a daidai wannan lokacin, in mutum yana wannan gidan ko wancan gidan, zai iya yin bacci? Yanzu lasfikan nan da muka sa ba dole ba ne. Matuƙar za mu damu al'umma, musamman da daddare ne karatu, sai mu yi shi mu ya mu a ciki ba lasfika. Muna fata Allah ya sa mu zauna lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka, nastaghfiruka wa natubu ilayk.